Yunzilu Allahu ala ibadihi liyaqdi bainahum kullu ummatin kitabah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idan ran tashin alkiyama ya zo, Allah ta'ala zai sauko wajen bayansa domin ya musu hukunci. Dukkan al'umma kowa yana hukunci. Farkon mutumin da za a fara kira shine mutumin da ya haddace Alqur'ani. Ulumul tafsir, komai, sababun nuzul, waye, komai da aka sani ya iya. Eh? Komai da ka sani a kamun na wanda ya san Qur'ani, ya san karatu, ya san ma'ana, ya san komai. Sai Allah ta'ala tambaye shi, ya kai bawa na, shi ban sanar da kai littafi na ba? Bawa ya ce ya na ce bala ya Allah. Ce eh, ka sanar da ni Alqur'ani. Sai Allah tambaye shi, bai kai cikin abin da na sanar da kai na littafin Allah na Qur'ani? Sai bawa ya ce ai ya Allah, kullum ina karatu dare da rana, qiyamul layli, tafsiri, komai da aka sani ina yi. Sai Allah ya ce kadzabta, bal aradta an yuqalu fulanun qari'un faqad qila laka idhhab fa laysa laka yawma indana shay. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi karatun Alqur'ani ne da duk wasu ulum da ka sani na addini saboda a ce wane mai karatu ne kuma an faɗa a gidan duniya. Ka tafi, yau ba ka komai a wurin. Mutum ne mai kuɗi wanda yana ba da fi sabilillah, kowa ana yabo, ana komai, an san shi mai kyauta ne. Allah ta'ala zai tambaye shi, ya kai bawa na, ban ne ka da ni'imomi ba da dukiya da kaza da kaza? Bawa ya ce eh ya Allah, ka azurta ni. Allah ta bai to mai kai cikin abin da na maka na wannan dukiya? Ce eh ya Allah, na kasance mai cewa fi sabilillah, ni ne sadaka, ni ne kaza, komai da kaza ya ta ina yi. Allah ce ƙarya kake, kai aka da zan a ce wani mai kyauta ne. Kyauta in ka shiga kana iya kashe abokan gaba, ka kusa ka je ka wuce. Ce eh ya Ubangiji, to ya me kai da wannan ƙarfin da na waƙa? Ce ya Allah, kullum ni ne jihadi, komai aikin Allah, wayarin komai muna gaba. An fahimta? Allah ce ƙarya kake, kai haka yadda a ce wani gwani ne wajen ko ƙoƙarin wayarin ko kaza. So izhab fa laysa laka yawma inda shay, kai ma ka tabbaka da komai a wurin. Abu Hurairah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan wuri, sai ya taba kafaɗar shi, bi ma'ana alari sai ka saurara, kai ka ce kana yi wajen Allah ka yaki shi dan ya gagara. Ko fi sabilillah ne sai ka ba da, ka zo kana mannu wal adha. Ya ayyuhal ladina la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Allah ya hana. Ko kuma ka ba da dukiyar ka ba da amma ka zo ka ba da da mannu wal adha, ka ga samu matsala daga ba sai ka zo mai ka rubuta aiki na ka maimakon a ce ka samu lada, sai kuma ya zama baka da komai. Isa illa liya ba a halicci aljanu. Allah ya ce dalilin da yasa Allah ya halicci mutane da shi ne su bauta masa. Idan kai manomi ne, noman da kake yi taimaka ma wajen bauta wa Ubangijinka. Idan kai mai aikin ofis ne, aikin da kake da ofis da taimaka ma wajen bauta wa Ubangijinka. Duk aikin da kake yi ya taimaka maka ne wajen bauta, amma dalilin da yasa a ganka a gidan duniya shine don bauta. Amma idan ka manta dalilin zuwan ka duniya, ya zama na kai bawan duniya ne, ta isa abdul dinar, ta isa abdul kamisa, haka Allah ya ce tir da bawan dinari kuɗi. Kai kullum ya za ka samu kuɗi, ya za a biyar su goma goma, aikin addini ba naka ba ne. Ko kuma kai ya za ka canza kaya ne kullum ku ne. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam tir da irin wannan bawa. Jama'a, wannan wata ne mai alfarma, wata ne da me ake ninninka ayyuka. Wannan namu mukaddima da gobe da insha Allah zan fara tafsiri, ya haƙuri. An fahimta? Tunda kuma yau ne za a fara, ina neman shawara ne sai mu ɗauko wani so daga Fatiha Bakara, tunda ana so aikin ya dore. In Allah da wani nan da wani shekaru sai a ce an yi sauka a masallacin nan. Ko muna fata ce duk Ramadan ya zama ana tafsiri a masallacin nan. Ko ba ga nan ba ne? To ina roƙon su kwamitin tafsiri su ma tafsiri ya zama zan fara daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, duk inda ya sauka. Insha Allah wanda wani shekara kuma wani malami zo shi ma sai ya ɗaura haka haka har insha Allah wa sauka. An fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abin dira, kai ka zama bawan dinari, kuma innamal a'malu binniyat. Kowane aiki da ka sani yana niyya. Yanzu inda zaka zo ka ɗibo ruwa ka ce da a jikina ya datti, bari wanke jiki. Sai ka zo ka wanke baki, ka kuskuri baki, ka shaƙi ruwa, ka wanke fuska, ka wanke hannu zuwa gwiwa hannu, kai yadda ake alwala. Amma ni yadda kace me, ha, bari zo in wanke jiki. An fahimta jama'a? To za ka yi sallah, sai aka kira sallar la'asar, an yi magana wannan abin da kai za ka yi sallar la'asar da shi ko ba za ka yi ba? Me dalili? Innamal a'malu binniyat. Niyya yana da muhimmanci a aiki wallahi. Duk aikin da za ka yi ka tsarkake niyyar ka yi domin shi. Kuma ka'ida ce ta Ubangiji. Ma kana lillahi talafahu kana ala Allahi khalafuhu. Duk wanda ya rasa wani abu ta barin Allah, kai domin Allah, wallahi tallahi sai Allah ya mai maka. Wannan ka'ida ce.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo don addu'a, ya ce kullum idan gari ya waye sai mala'iku sun sauko, ɗaya na ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, wanda yake ba da fi sabilillah ka ɓoye mai da gurbi ka dinninka masa. Shi kuma wanda yake da shi aka da fi sabilillah ya kame, ya Allah ka sa abun ya wargaje lalace. To da Allah wannan mala'ika zai na maka wannan kawai yaya. Kisa kullum idan aka da fi sabilillah kai Qur'ani addinin musulunci addini mai sauƙi. Sai Allah ce mai yunfiqu zu sa'ati min sa'a wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ko idan ku ce kowa ya ce gidan gurgurdan sa, ba ce baka da biyar ka ce sai ka yi auren 500 ka zo ka ba da ba. Musulunci ya ce haka? A karamar Allah, ina ga musulunci bai ce haka ba. Kana da 50 ka ce sai ka je ka ciwo bashi kuɗi ka za ka zo ka ba da fi sabilillah. Allah ce bai kowa ya bayar daidai a wajen. Duk lokacin da ake dan kai domin Allah, sai Allah ya bi ya ninninka maka da ayyuka. A gurguje, abin da ya shafi tafsirin mu, insha Allah kamar yadda muka ce za mu yi wannan tafsiri na Raddul Azhan. Kira litubayyana lin-nas. Su hadisai su suke bayani mai Qur'ani. In ka ce kai Qur'ani ne zalla ba ruwanka da hadisi ba ka za to an samu matsala. Yadda ba ko ba samu matsala ba? An samu matsala. Saboda wani aya da aka samu mai yana dunkule ne, dole sai hadisi da zai annabi shi zai zo yi bayani, saboda an sauka mai domin ya ba mutane bayani. Manya-manyan ɗaliban su ne ma sahabbai wanda suke tare da shi, shi sa Allah ya yarda da su. Shi sahabbai irin gudunmawar da suka ba mu, mu ba mu san mu ba, komai an riga da yake kawai zai ga. Amma sahabban nan wani haɗa Qur'ani wa dukkan mai su suka yi. Kai me kake kai kawai ba za ka sai ko ka je ka samu malami ke karanta ma ko ba ka nan ba ne? Littafan nan komai, kowane ulum da ka sani akwai ulumul tafsir, ulumul hadith, tarikh, wai komai da ka sani gashi nan. Sai ko ba ka ce ka ba ka ɗauki malami kai karatu. Yunahum thumma alladhina yunahum. Wannan karnuka su ne qurunul mufaddala, karni masu daraja, karnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a bai sana wanda suka biyo su da kuma wanda suka biyo su, su ne qurun masu daraja. Duk wanda su biyo su suna bayan su. To kaga dole mai idan mu za mu zo mu bi asar nasu, ba za ka zo ka fassara aya da molan kan kawai tunanin ka kai ka ce kaza ba fassara Qur'ani ba wai ina ga ya dace a ce kaza ba. An gane Qur'ani ba ya dace ba, dole ka samu magabata a cikin mai wannan. Sannan kuma abin da ya shafi makiya ko madaniya ko wannan, shi ma yana da muhimmanci mutum ya sani. Kamar yadda muka ce a sababin nuzul, dalili amfani sanin sababin nuzul yana ƙara mutum sanin ita asalin me aya yake ne. An fahimta dalili kaza ne kaza kaza ya faru sai Allah ya saka. Saboda kamar yadda muka sani Qur'ani ba saukar da shi gaba ɗaya dungurmun shi ba. Ko dungurmun shi ne aka saukar da ma, an saukar da shi kaɗan kaɗan kaɗan. Sai kuma Allah ya gama mai ya saukar da shi daga sama ta bakwai zuwa sama ta duniya. A lailatul qadr ko Allah ya sauka mana shi gaba ɗaya dungurmun shi zuwa sama ta sama. Daga nan kuma ake turo mana shi kaɗan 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 daidai buƙata. Saboda idan aka dubi kamar misali surorin makiya duk suna lalata, suna rarrashin annabi, irin ana ba shi kissosin annabawa da suka riga shi, irin gwagwarmayar da suka yi wajen isar da addinin Allah ko duk yawanci ga dubi surorin makiya haka suna bai rarrashin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri. Annabi Lutu shi ma ga irin fama da yayi da jama'a sa. Annabi Nuhu da ya zo na farkon annabi, daga ƙarshe mai Allah ya ce ma amana ma'ahu illa ne illa qalil. So idan su ma ba su imani da kai to ba kai ba ne ba, ko ba ka nan ba? To kaga me kuma sanin daga cikin sanin misali makiya da madaniya zai baka akwai abin da malaman ulumul Qur'an suke cewa nasik da mansukh. Allah ta'ala ga mana cewa ma nan min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, ko duk wani aya da muka shafe ta, so mukan zuwa da wata ko wanda ta fita. So a Qur'ani akwai nasik akwai mansukh, wacce aka shafe da wanda ta zo ta replace na wanda idan ana duba nusus na Al-Qur'ani za a riƙa gani. Irin kamar misali yanzu wanda yayi zina, a farkon lamari Qur'ani ya nuna cewa wannan a tsare su a gida har sai sun mutu, ko daga ƙarshe mai ayoyi cikin suratul Nur ta zo ta nuna cewa a idan mutum yayi zina, idan ya taɓa yin aure a jefe shi, idan bai taɓa yin aure ba a yaya a masa bulala nawa? 100 ko? Kun ga me ana samun nasik da masu su dole aka san misali wanda aka sauka ne daga Makka, to kaga ƴan Madina za ta iya zuwa shafi na ina kenan, na ina jama'a, ina aka fara saukar da Qur'ani ne? A garin Makka ko? A ka'ida ba zai yiwu a ce an saukar da wani na Makka kuma a ce na Madina ta zo ta shafe na Makka ta shafe na Madina. Ko ana ko haka zai yi? Kaga bai yi ba.
Dole sai ka san ƴar Madina, Makka ce ko ƴar Madina. Saboda wacce ta riga zuwa ta bayan ta kenan za ta replace din wacce. Yawwa, za ta replace da farko. An fahimta ko? So dole shi ma daga cikin sanin makiya ko madaniya shi ma wannan yana taimaka wajen ka gane cewa wancan nasib ce, wannan mansub ce, wancan ta zo ta rufe. Ko kuma akwai ayoyin da zaka samu irin ayoyin rajin, zaka samu babu tilawarsu amma mai hukuncin suna ko irin ayoyin rajin ba saboda namiji da mace suka yi zina a jefe su. Kaga hukunci yana nan ko aka rama kala hukunci yana nan, amma idan ka duba alƙur'ani ka kafara da sai kun ka shiga tafasir za su yi kawo kamar cikin suratul azab ko za ka sun kawo ya ga ya kawo wajen tabanni da wani. So sanin wayannan za su taimaka gaya wajen mai ma'anonin sai ga suna fitowa fili. An fahimta ko? So dama a tunanina in dai ba wai wani yayi wani clashin da wani tafsirin ba ne, na ce ko za a bari bayan la'asar, in yi sallar la'asar. Ganin wuri ya ɗan yi sanyi zomi da ranar nan wasu ɗan yi complain. To ba sani ba da ban san ko akwai wani tafsirin ne da ya clashin ko ya yi wani ya haɗu. Ko kuma an ba matsala misali bayan la'asar ne, in zo ai la'asar.
A bari yadda aka sa ɗin kawai.
Masha Allah. To insha Allah mun yi muwafaka, insha Allah za mu fara tafsirin mu 2 saura minti 10, mu tashi 3 saura minti awa 1 ko?
3 da minti 10 ya wuce awa 1.
Oke, 3 da minti 10. Awa 1 da minti 20 kenan.
Hadda tambayoyi.
Eh, kuma kamar yadda aka saba yawanci da muka gama da mu suke yi tambayoyi musamman idan bai shafi karatun da aka yi ba. Misali ayoyin da aka karanta da wani ayan ba fahimta ba ko wani wannan, wannan ga wani za a iya tambaya. Amma idan wani tambaya ne da baya cikin darasin da aka yi, to sai a rubuta wani shi. An fahimta? Saboda ga manya-manyan malaman mu idan abu bai yi ba za mu je mu same su sai su ƙara mana bayani. An fahimta? Saboda haka muka ga suna yi, mu ma za mu bi a nasu. Za mu bi guraben su insha Allah saboda ta. Muna roƙon tabaraka wa ta'ala da ya mana muwafaqa. To za mu ci gaba ne ko kuma za mu fara tafsirin ne ko sai mu
Ya fara tafsir.
Muna da minti nawa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda muka ji aran ma ya karanta mana wannan sura, suratul Fatiha ko, wanda kusan zan iya cewa kowa ya san wannan sura kuma ya iya fassarar da komai, wanda sura ce da zan iya cewa kullum musulmi sai ya karanta shi. Ko ba ko ba ne a wurin mu ko ba ko sura ce jama'a? Ha? So kowa ya riga da ya san ta. Wannan sura, suratul Fatiha, ana kiranta da sura suratul Fatiha. Kamar yadda aka sani, suwar na Alqur'ani za mu gida ciki. Ikhtalafa ruwatu fi qawli suratul Fatiha makiyya. Malamai sun yi ikhtilafi, bi ma'ana sun yi saɓani wajen kasancewar suratul Fatiha makiyya ce ko madaniya. An fahimta? Wasu surorin za ku tsana cewa suratu kaza kaza ko kaza, ma'ana makiyya ko madaniya. Sai ma saukar da ita, aka ce makiyya. Abin da ake nufi da sura makiyya shine surar da aka saukar da ita kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Wanda za ka duba wannan hijira ba hijira ba ne da ko na ne jama'a, wanda tsangwaman addini da waye abubuwa da dama asali da tarihi da ya nuna da mutanen Makka irin abin da suka nuna masa na tsangwama da waye. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Wannan bai Yahudi yake cewa ina ma da lokacin da mutanen ka za su kore ka ina nan taya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mamaki. Yanzu duk yadda muke da mutanen Makka, shi al'amin ne, shi kaza ne, shi duk wasu takin da ka sani mai kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi. Amma har akwai ranar da za a zo a ce wai an kore shi baya garin Makka, garin Makka ma ya fasa komansa, Annabi yana mamaki. Ko kuma da ƙarshe me ya zo ya hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Sura idan aka ce Makkiya, sura shine wanda aka saukar da wannan sura kafin a yi hijira a bar garin Makka koma ina? Madina. Shi za a ce mata mai Makkiya, bi ma'ana sura ya Makka ce. Ba yana nuna cewa dole sai a cikin garin Makka aka sauke ta. Ko da Annabi ya fita ko bayan gari ko dole ya saukar da aya, in dai lokacin kafin hijira ake ce mata mai Makkiya. An fahimta? Sannan ita kuma Madaniya shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya kuma Madina. To duk surorin da suka su ma za ce musu mai Madaniya, bi ma'ana ai Madina kenan ko? Ko da a wajen yaƙi an je gazo ta kaza ne a gari kaza aka saukar da ayoyi, sunan ta Madaniya. Basmala tana cikin alhamdulillahi rabbil alamin, zaka fara Bismillahir rahmanir rahim aya, alhamdulillahi rabbil alamin aya, ko kuma dai ba ta ciki. Wannan ne aka samu ikhtilaf. An fahimta? Shine sai mala ya ce akwai wanda ba sa lissafa basmala cikin aya. Idan suka zo aka ce siratal ladina an'amta alaihim zuwa mai alaihim aya ce. Sannan ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ma mai aya. An fahimta? Idan ka lissafa ka ce basmala ba ta cikin mai fatihatul kitab. So in ka zo ka ce siratal ladina an'amta alaihim, to aya ke. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ma aya. An gane? Idan kuma ka lissafa basmala tana cikin mai bismillah, tana cikin fatihatul kitab kenan, siratal ladina zuwa waladdallin ita ma mai an gane daga sabon Islami? Na'am. Na'am, ila ghairu aya ko ila wala dhalin, duka wannan riga na bayani su. Wa man addaha ayatun fa kullu indahu ayatun wahida. Duk wanda kuma ya ƙirga ta cewa mai tana cikin me gairu basmala tana cikin aya, shine da abin da wato wala dhalin zuwa gairu daga siratal ladina zuwa wala dhalin ita ma mai aya. An gane ko? Sai ma da ya ce wa kamar suratul Fatih, suratul Muhammad, ko ana cewa suratul mai suratul kitab. Zaka samu wasu surori ba dole tana suna guda ɗaya. Fatiha tana daga cikin mai sura da take da sunaye masu yawa. Amma kana neman afdal ayatin fi kitabillah shine waye? Shine Fatiha. Fatiha kitab ita ce mai ita ce mafificin sura daga cikin Alƙur'ani. A aya kuma tana cikin suratul Baqara, ita ce ayatul kursi. Ko? Muna magana falalan aya wacce ta fi kowane aya da ta fi a cikin Qur'ani shine ayatul kursi. Amma idan ana maganar sura, to suratul Fatiha ita ce mai afdal suratul fil Qur'ani. Ana bayyana ko? Na'am. Sannan daga cikin sunanta akwai mai Ummul Qur'an. Li shumuliha ala jami'i ma'ani Qur'an. Saboda ita Fatiha ta hada dukkan duk wani abu da ka sani a Qur'ani, ita Fatiha ta hada. Tauhidi ne komai, duk wani abu da ka sani ibada ne, duka Fatiha ta kusa. An gane? Shi sa ta zama Ummul Qur'an. An fahimta ko? Na'am. Sa'annan kuma ana ce mata suratu hamdi, sura ta godiya. Akwai bambanci tsakanin alhamdu wa shukru wa sana. An gane? Idan aka ce alhamdu, kalimatu hamdu kalma ce da ake yi wa gaba ɗaya duk yabo da godiya sun tabbata ga Allah shi kaɗai. Ba wani da ake masa hamdu sai Allah. An gane? Isa aka dubi Qur'ani, surorin da suka fara da alhamdulillah, alhamdulillah ba sa wuce guda biyar. Ina ga musu wuce guda biyar ko? Fatiha tana da shi. Sannan An'am ita ma ta fara da alhamdu ko? Sannan suratu Kahfi ita ma ta fara da alhamdu ko? Sannan in ka je suratu Fatir shi ma mai da suratu Sabai ko ina gani su ne, sai wanne kuma na ƙarshe. Su ne ko ayoyin da guda biyar duk sun fara da mai alhamdulillah, bi ma'ana yabo da godiya sun tabbata ga waye? Ga Allah shi. Amma a tsara ba za ka yi gode ba. A shukuru mutum zai maka ce ka gode. An gane? Amma kalimatu hamd shi wa Allah ta'ala kaɗai ne. To ana kiran da sunan suratul hamd, sura ta godiya. An gane?
Sannan kuma ana kiranta suratul salah. Suratu salah, sura ta sallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta mai ba Fatiha. Shi yasa da zuwa ba na ce wannan sura ne da kowa, duk wani musulmi, ba da yau zai shigo musulmi ba. Ina koyar shigo musulunci ma dai wata ya san wannan sura ko ya ake ambatan da sunan shi ruku. Sa'annan wa nur, ana ambatan da sunan shi suratul nur, sura mai haske. Wa du'a, ana kiranta da sura ba kana suna sura da yawa kenan ba kullun zaman da ga ya kai biyar ai ko bai ko ya bi ne wal munajat. Sannan sura ne na ganawa kamar yadda muka bari da sallah ne. Al-musalli kuma mai yunaji rabbahu, haka annabi mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Ko ba shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya mai sanyin ido wajen yin sallah. In annabi ya shiga sallah yana samun nutsuwa. Sai duk musulmi idan an shiga sallah ya samu nutsuwa. Amma baka da lokacin da kake gaggawa sai lokacin da ka shiga sallah. Hu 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 kawai hu kada ina zaka je? Saurin me kake yi? Wani bayan ya idan da sallah ma da yayi azka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 nan ba zai iya ba. Balle karanta ayatul kursi, balle yayi wani azka. Saurin me kake yi? Sura ce ta mai almunajati, ganawa da Ubangiji. Yau ko balawa da naka ce zaka ce gana shi, ina ga a cikin zaka yi minti 5 ka. Ai da ma ko za ka ce mai kana sauri ne kai ana cikin gaba kana da abin da can. Mai girma wannan jin kama ka dace gari da Allah zai yi. Allah ya ce sarkin Gombe, Allah ya ce mai alama sarkin musulmi. To ana kiranta mai sallah ce ta munajati da Ubangiji. Lima fi zalika min al-munasabat wa asma'u suwar wa tartibiha tawqifiyyun ala naqli min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗi, su wannan asma'u suwar, sunaye na surorin Alqur'ani da muke yi, suratul Fatiha ko Ummul Qur'an ko me sabawar masani, duk yana cikin sura Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Maida, An'am, A'raf, kai ta sauka Anfal, Tauba, har ka je nasu ko. To wa'annan surori da muke ji tawqifiyun ne ala naqli min annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ai wani ba ne, ba ni ba ne ka zan to yau na samu suna suratu Ibrahim. Ko zan iya? Zai yi ba wani wanda sai zai ce to yau wannan sura mun sa mata suna kaza. A daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai jin kai. Bambancin Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim duka daga cikin sunayen Allah ya ko. Kowane sunan Allah sifa ce tashi, ba kowace sifa wace sunan Allah. A gane wannan ka'ida. Duk abin da aka ce ma sunan Allah ne to sifa ce. Da aka ce Ar-Rahman mai rama, to sifa ne mai yin rama. An gane? Sannan Ar-Rahim mai jin kai. Duk kusan suna tafiya tare ne. Ko kalman ba kusan ɗaya ba ne. Amma me sai malamai suka ce mai rahamansa da dukkan kowa ne, kowa ya shiga rahmaniyar Allah. Shi ne kafiri ya kan samu rahama a gidan duniya, ba shi arziki, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma a rahim na shi jin kansa ka ina sai mu ne ba mu ne ba kamar sai samu. Yasa kafiri duk abin da ya samu a gidan duniya wahala ne. Shi za a Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya su je da gobe da nan kafiri. Ita duniya da kuke gani sijin ne ta mumini, bi mana kurkuku na mumini. Sannan kuma aljanna na waye? Na kafiri. Wani daga cikin kafirai ya zo ya ga wani musulmi ya yi wanka yana wanda da komi noma ne, masha Allah. Ce annabi ko ya ce gidan duniya nan ba kurkuku ne na muminai, sannan kuma aljanna ne namu. To yaya kai haka? Yana mamaki. An bayyana shine sai ya ce masa ai baka fahimci a hadisin da annabi ke. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, duk daɗin da ga musulmi yake ji a gidan duniya, in ka kwamfiya shi da kiyama zai zane nan ba ce na kurkuku. Allah sa an gane bayani. An bayyana? So duk daɗin da kake ji a gidan duniya, in ka haɗa shi da kiyama ka shiga aljanna, wala za ka gane ci duk wahala kake a gidan duniya. Shi kuma kafiri ba, duk daɗin da yake ji a gidan duniya, idan ka sa shi a wuta, ha, zai gane a ce yana gidan mai duk wahalar da yake ga awa. Duk wahalar da yake a gidan duniya, idan ya shiga cikin wuta ko na sekon ɗaya ne, zai gane cewa me yake a nan. Zai gane ba a ce ba a gidan duniya ba yana aljanna ne ba. Wai, an bayyana ko? To, ganin to sai a haƙuri, abun sabon shiga ne, abubuwan sai a yi haƙuri da yadda ake yin abubuwa. Wanda su malaman kamar yadda nace suka ɗaura mana abubuwan, ina ga suna son wata ƙila mu ma a hankali hankali mu koyi abubuwan ne. So kurakuran da muka gabatar Allah ya gafarta mana.
Muka yi muwafaqa kuma Allah ya ba mu ladan su. To, ina ganin sai za a yi addu'a ko gobe insha Allah sai mu dawo addu'a cikin wannan sura na Fatiha. Insha Allah.
Allah ya taimake mu. Allah ba mu lafiya da karanta daidai. A da suka bayyana Allah ya gafarta mana. Ya Allah, muna roƙon alkhairar da ka ba mu. Inda kuma sharri da mu Allah ka tunkuɗe mana. Allah ka ba mu ni'ima da zaman lafiya da mutum daga asibiti masu yawa da cututtuka Allah ka warkar da su. Ya Allah, ka mana arzikin bauta maka da lafiyar da ka ba mu. Allah, muna roƙo wannan azumi da muke Allah ka karɓa mana. Ya Allah, ka samu a bayan da za ka yanta wannan wata. Ya Allah, ka taimaki waɗannan malamai da suka karantar da mu. Ya Allah, ka tsare hancin su da fara da kuskure. Ya Allah, in sun wani ba daidai ba gafarta musu gaskiya ne da jama'a. Ya Allah, muna roƙonka malaman da suke tafsirai a Najeriya da mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, wanda suka sauka Allah ka raya, masu neman haihuwa Allah ka ba su ‘ya'ya na gari.